ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah ya kaddara saduwarmu da ku a wannan masallaci namu na Bello Kaliyar mai tarin albarka domin gabatar da goron sallah. A yau Shawwal yana da kwana 21. Hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiyya Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin iko Allah da musu kamar da muka sani, mun yi Ramadan, Ramadan ta wuce. Watan da yake bibiyan bayan Ramadan shine Shawwal, wanda cikin ayyukan da ake a cikin Shawwal shine sitta Shawwal, azumi guda shida na Shawwal, wanda idan har baki samu kin yi naki ba, sauran kwanakin da ya rage yi ƙoƙari, domin muna da kwanakin da ya fi a shida a cikin wannan wata. Da ikon Allah zaki iya yin niyya ki karasa azumin ki, in kuma ya yanke niyya hanya saboda yanayin mu na mata, ki yi ƙoƙari ki cika sita Shawwal ɗinki. Abu na biyu, mun gama Ramadan cikin mutunci da kima da martaba. Kamar da muka sani, Ramadan wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani mai girma a ciki. Wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake rufe ƙofofin jahannama ya buɗe ƙofofin aljanna. Wata ne wanda ake yawaita sadaka, ake yawaita kyauta, ake yawaita ziyara, ake yawaita karatun Alkur'ani a ciki. Wata ne wanda ake samun daren Lailatul Qadari a ciki. Wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake budget a ciki. Wata ne wanda ake koyan halayya, yadda mutum zai gyara halayyarsa a sauran watanni 11. Domin duk wanda ya riba a watan Ramadan, ya koyi ayyuka na gari a watan Ramadan, ya kuma bibiye su da kyau, to wallahi da ikon Allah, Allah zai dafa masa. Yana da cikin abin da ake gane cewa Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukan mutum ma a Ramadan, munanan ayyukan da mutum yake yi ya bar su. Saboda haka yau za mu duba ne ayyukan zuciyan mumunai bayan Ramadan. Ayyukan zuciyan mumunai bayan Ramadan shine wannan topic ɗin. Domin sau tarin yawa idan muka lura, wata Ramadan ne kawai take gyaruwa, kafin Ramadan ya fita ma ta zubar da tarbiyyar Ramadan ɗin. Wata a ranar sallah take zubarwa. Wata wallahi in an ce miki ta taɓa yin Ramadan, a ce miki yau ta taɓa yin Ramadan, a halayyar da za ta ɗauka a kwana 3 na Shawwal, ba za ki taɓa yadda wai ta yi alaƙa da watan Ramadan ba. Ba za ki yadda ta yi alaƙa da watan Ramadan ba. To abin da ya sa yawanci ake wa'azin goron sallah ba don komi ba ne, saboda a tunatar da mu mu ƙara gyara rayuwarmu wajen tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajen yin abin da ya kamata. Domin shi mutuwa baya knocking, baya gaya miki cewa yau kwananki ya ƙare fa ko sauran sati, baya gaya miki. Mutuwa babu ruwan shi da nuna miki da ya miki SMS ko ya kira ki ko ya miki ta Facebook ko ta what do you call it, ko ta TikTok, ko ya miki a'a ya yi calling ɗinki or something. Ya wannan communication din babu ruwan mutuwa. Mutuwa kawai shi abin da yake jira shine umarnin kololuwa daga Rabbul Izzati. Kawai abin da mutuwa yake jira kenan. Kwananki ya ƙare, ya ƙare. Allah subhanahu wataala la yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ko Allah subhanahu wataala baya jinkirta wa rai idan kwanakin wannan rai ya iso, ba a jinkirta wa rai. Muna gane wannan? So wannan ake so mutum ya gyara. Kuma wallahi da za mu taru duk duniyan nan, duk duniyan nan, wai mu ce za mu taru da mutum da aljan da mala'iku da dabbobi da dukkan abin da Allah ya halitta dan mu amfanar da Allah da wani abu, mu isa mu amfanar da Allah da komai ba, tunda Allah shine Ubangiji da ya tsarkaka da kanshi. Mu ne manema, mu ne wanda muke nema, muke so mu gyara halayyar mu, mu muke neman aljanna, domin Allah subhanahu wataala ya halicce mutum da aljanna dan mu bautata masa. Wannan shi yasa yau za mu yi dubi cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, mu duba mu gani irin halayyan da zai taimake mu. Na farko, abubuwa da dama suna gyaruwa saboda zuciya, abubuwa kuma da dama suna ɓaci saboda ita wannan zuciyan. Wannan zuciya ya kamata mu sani.
Allah ya gina tsoka guda biyu a jikin ɗan adam. Wannan tsoka guda biyu a jikin ɗan adam su ne harshe da zuciya. Wannan harshe, wannan tsoka guda biyu su suke riƙe ragaman ɗan adam, su suke tafiyar da ragaman ɗan adam. Muna ganewa? Ki sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan tsokan nan ta yi kyau, to dukkan jiki ya yi kyau. Idan tsokan ta ɓace, dukkan jiki ya ɓace. Ya ce mana ita ce zuciya. Ala wahiyal qalb. Haka ne, zuciya. Wannan zuciyar tsoka ce wadda take da mahimmanci na gaske. Duk abin da kika sani cewa ita tsokan zuciyar nan tana da cikin wanda take umartan harshe. Idan ta umarci harshe, sai harshe ta bawa umarni wa sauran gaban jiki. To ita take gyara mutum, ita take bata mutum. Idan kika ga kina ayyuka na gari, kina dauriya da ayyuka na gari, to tabbas ki rubuta ki ajiye, zuciyarki mai kyau ne take janki. Idan ko kina kaucewa Allah subhanahu wataala, to mummunan zuciyarki ce take janki. Wannan abu ya kamata mu gyara. Allah subhanahu wataala sai ya raba zuciya kashi uku. Muna ganewa? Zuciya nan ta kasu kashi uku ne a cikin ɗan adam. Akwai qalbul salim. Wannan ita ce kubutacciyar zuciya, kubutacciyar zuciya ko me ake Hausa, zuciyar da ta kuɓuta daga sharri, zuciyar da ta kuɓuta kenan. Allah subhanahu wataala yana cewa yawma la tanfa'u ma'un wala banun ko illa ma talla bi qalbin salim. Ranan da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani mutum ba, sai ran da mutum ya zo gaban Allah da zuciya kubutacciya, kubutan zuciyar zuciya. Ranan da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani mutum ba, duk halayyar da kika yi, abin da ake nufi da dukiya da ƴaƴa, wannan dukiyar da kike yawon garboɗa a duniya, kike tara wannan dukiyar, wannan dukiyar da kike yawo kike kakafafa da shi, wannan dukiyar da kike gani kamar kin isa, gidaddajin nan da kike gani da dukiya, mun sani cewa da ƴaƴa ake kafafa, har ayi kafafa da dukiya, ayi kafafa da ƴaƴa. Kina ganin kamar kin isa, wani lokacin sai ki ji kina har gori muke yi, har gori ki ji baki iya komai ba sai zuwa bayan gida kawai ki je ki zubar da bayan gari. Abin da kika iya kenan, ki je kina yawon zubar da bayan gari a bayan gari, abin da kika iya kenan. Ko ɗaya yaro ma ɗaya baki da shi, ni kada matsa wa yayana, a fito ana jiji da kai, yara su je su yi ɓaci, su ɓata a al'umma, amma ba za a yi magana a gyara su ba, haka za a bi. Wannan ita ce zuciya kubutacciya, zuciyar da ta kuɓuta daga gulma, daga sata, daga annamimanci, daga gori, daga rowa, zuciyar da take faɗan gaskiya, zuciya mai tsoron Allah, zuciya da ta tattare da karatun Alkur'ani, zuciyar da ta tattaru da haƙuri da juriya da sanin ya kamata. Wannan ita ce kubutaccen zuciya. Kuma na imani da Allah, dukkan mu nan kowa tana son ta samu irin wannan zuciyar, amma ba za ki samu wannan zuciyar ba sai kin yi aiki ƙwarai da gaske, ragamar aiki sosai zaki kafin ki sani. Sannan na biyu akwai qalbul marid. Qalbul marid ita zuciya marasa lafiya, zuciya marasa lafiya. Wannan zuciya shine mu sani cewa zuciya ce da shedan yake mata tallan alfasha. Zuciya ne wanda shedan kulli yaumin yana ma wannan zuciyan tallan alfasha. Mun gane wannan? To wannan zuciyan Allah yana cewa cikin Alkur'ani mai girma, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Ko wannan zuciya ita ce zuciya mai ciwo. Idan kika je kuma zuciyan ta kama su alfasha, ta kama abubuwa, sai Allah ya ƙara mata ciwon. Dama already zuciyar tana da rauni, batta da wani abu a cikin ta sai rauni. To wannan zuciya mai raunin, kin gani, sai Allah subhanahu wataala kuma ya ƙara mata ta zama zuciya mai matsala. Wani irin zuciya ne? Zuciya ne mu sani cewa wanda akwai munafunci a ciki. Zuciya ne tana da munafunci a ciki. Zuciya ne zaki ga kamar mutum mutumin kirki, kuna tare da shi, mu sani dama munafukai dama wutan ƙasa ƙasa, fi darkil asfali wa asfal minan nar. Ko munafukai su ne a ƙololuwan kafirai ma suna saman munafukai ne, kafirai ma suna saman munafukai ne. Su wa'ina su ne suke ƙololuwa ƙasa ƙasa suke. Muna ganewa? Sa'annan a wannan zuciya da muke faɗa, wannan zuciya na munafunci, duk abin da zaki a rayuwa wallahi karki bari ki zama munafuka. Duk abin da zaki a rayuwa karki bari ki zama munafuka a rayuwa. Kika bari kika zama munafuka, to kin shiga uku, wallahi kin shiga matsala. Mun gane wannan? In dai kika bari kika zama munafuka, nan ake taruwa bayan Allah, nan ake kusa ake zuwa saboda matsowa ake. Muna gane wannan? Yawa, wannan shine matsala. Abu na biyu, wannan zuciya mai ciwon, wannan zuciya mara lafiyan, ita ne zuciya mai hasada. Tana da hasada, wannan zuciyar hasada ya cike ta gama kudu yamma da arewa. Zuciya ce wanda ta kasa gaba, ta kasa baya a rayuwarta. Sannan Zuciyar nan tana da ƙyashi, zuciya ce mai ƙyashi, zuciya ce mai ƙarya. Muna ganewa? Zuciya ce wanda take da ƙarya, zuciya ce wacce take da ha'inci, tana da zalunci. Muna ganewa? Wannan zuciya ga gulma a cikinta, zuciya ce kuma tana da rauni na addini. Zuciya ce tana da rauni na addini. Matuƙar kina so ki gane cewa zuciyarki zuciya ce mai ciwo a matsayinki na musulma, ke ce wacce duk lokacin da aka ce Allah subhanahu wataala ya ce bari kaza, zaki ji kawai kamar an zage ki. Duk lokacin da Allah zai ce miki yi kaza, zaki ji kamar an cakale ki, an gaya miki baƙaƙen maganganu ne. To zuciyarki na da ciwo. Duk lokacin da za a miki wa'azi akan hijabi ko za a miki wa'azi akan tsoron Allah, sai ki ji kina faɗa da mutane. Duk wanda zai ce miki ji tsoron Allah, ina ganin kamar ƙololuwan soyayya ya ƙare a wannan. Duk wanda zai ce miki gyara jikinki saboda ki tsira daga masifa na jahannama, duk duniya baki da masoyiya irin wannan da zai gaya miki. Amma a lokacin sai ki ga ana gaya miki kina izgili. Wata za ta ce miki kabarinki daban, kabari na daban. Haka ne? A lokacin da zaki ce wa mace bari, kina gaya mata cewa bari ga kaza kaza, a lokacin kuma tana gaya miki maganganu. Ke ki je bar ki sa hijabi ki, ni zan sanawa. Kina jin wannan abin da zaki mata, wallahi taya ta da addu'a, dan kin san zuciyarta akwai ciwo, akwai matsala. Mun gane wannan? Lokacin da za a zo, in kina da ƙawa, yadda za ki gane cewa ke ma in baki mai da hankali ba, wannan zuciya mai ciwon mai rauni zai kama ki. Idan ƙawarki tana zaune, lokacin sallah kun jibga jim, kin san wani lokacin kina buƙatan wanda zai taimake ki a ibada, kina zaune jim, lokacin sallah an ci gaba da surutu, shedan ya zo ya mamaye ku, a cikin ku duka ba wanda zai ce wai tashi ki je ki sallah. Kullum in za ki je wannan wurin ƙawan gulma za ku yi, to akwai matsala. Wallahi ba ƙawa bace. Duk lokacin da za ki je wurinta maganan mutane za a yi, to wallahi ki gudu ki guje ta, because ƙawa ce wanda za ta kai ki ga halaka. Because ƙawaye suna daga cikin wanda za su iya sa ki shiga aljanna, ƙawaye suna daga cikin wanda za su sa ki shiga wuta, sannan ƙawaye suna ceto. So idan ku ƙawa za ta cece ki ranar gobe kiyama, za ta cece ki, ki sani cewa dole ki tantance ƙawayenki. Wannan yasa ba za ki aure ba sai kin aure miji wanda yake da kubutaccen zuciya da ikon Allah. Because idan kika aure miji mai raunin zuciya, mai zuciya wanda yake da ciwo, to tabbas akwai matsala. Mun gane wannan? Abin da ya kamata ki bincika kenan a cikin unguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya mana gida gida ko fili, ko ba za ki siya ba, ba za ki siya fili ba sai kin bincika su waye makotan. Saboda makotan ma idan kika samu masu raunin zuciya, kika samu masu zuciyar da ba shi da lafiya makotan ki, to ke ma kin shiga uku, akwai matsala. Matukar an samu wannan makota, dole ki samu na kirki. A'a, baki da lafiya, za ki iya kiran kowa zuciyarki a kwance. Haka ne? Wallahi wata makociyar in kin zauna da ita sai ku shekara 1000 ku ga fuskar juna ba. Wata makociyar kina zaune da ita, duk abin da zai same ki na alkhairi tana bakin ciki da shi. Wata makociyar duk sharri da zai same ki tafi kowa murna, tafi kowa murna. To duk abin da zaki yi a rayuwa, ba za ki taɓa samun cin ribar rayuwa ba sai kin bincike duk wannan abubuwan gaba ɗaya. Idan kika bincika, to tabbata ikon Allah, Allah zai taimake ki. Amma dai matuƙar kika gagara gane cewa wannan su zuciya masu ciwon nan akwai matsala, to tabbas kin fada cikin tashin hankali. Sannan na uku shine qalbul mayyit. Qalbul mayyit shine mataccen zuciya, zuciya ya ga mutuwa kwata-kwata. Mun gane wannan? Shi qalbul marid ɗan dama daman da yake da shi shine duk lokacin da aka miki wa'azi, yanzu idan kina da ƙawa mummuna, ƙawar da bata da kirki, in kike guji ƙawar, kina gujan wannan ƙawan, kin tashi daga wannan ƙawan, to tabbas ki rubuta ki aje, zaki samu alkhairi. Muna ganewa? Idan Allah ya taimake ki, kika zo har kika je kika ji wa'azi, abin da kike mummuna kika daina, kin ga zuciyar ta warke. Mun gane? Saboda ko yanzu idan mutum yana cuta, ba shi da lafiya, aka kai shi asibiti, idan aka sa mishi ruwa, aka sa mishi jini, matuƙar an baka drugs, idan kin bi daidai yadda likita ya faɗa maganin da zaki sha, da ikon Allah kin sha magani daidai, ikon Allah, Allah ya dafa kin warke. Amma idan aka baki kika sha overdose, ai matsala ce. Idan aka baki magani kika zo kika tsallake, idan aka sa miki ranar operation kika tsallake, matsala ce. Mun gane bambancin? To wannan ita ce qalbul mayyit, qalbul mayyit ko qalbul mayyit worst, ta gama mutuwa. Wannan ita ce matacciyar zuciya wanda duk wani aiki na sharri zuciyar ita take aikata shi. Duk wani aiki na sharri ta yi da baibayi da sharri, ta gama da baibayi da sharri wannan zuciyar. So wannan ne kuma wallahi mutum yana gane wani irin zuciya ne wannan. Misali, dole kuma a matsayinki na musulma ki bincike wannan zuciyar. Na farko akwai mai zina, na biyu akwai mai kashe aure, Zuciya mai kashe aure, ke kin sani a rayuwa ina aure yanzu misali, duk auren da zai mutu na ga matsala, duk yanda zan yi misali zan baki haƙuri. Haka ne, domin ina so ki zauna, ba zan so ki bar 'ya'yanki ba. Amma idan kika ji mace tana ce miki ke ki fito mu nema 'yanci, ku fito mu nema 'yanci, maza sun yi kaza mun yi kaza, zuciyarta ya mutu. Babu Allah a cikin zuciyarta, kuma ba zuciya ba ne mai ciwo, zuciya ce wanda ta riga ta mutu. Tana Allah Allah a kashe aure, ta zo ta miki sharri, dole dole sai auren nan ya mutu misali. Kun gane irin wannan zuciyar ya riga ya mutu. Sannan abu wanda bun da ya biya zuciya mai shirka. Duk zuciya da kike tana shirka, to tabbas mataccen zuciya ce. Ta riga ta mutu, zuciyar ta tashi daga aiki. Wannan zuciya ta gama mutuwa akwai matsala. Menene matsalan wannan zuciyar da ta gama mutuwa? Menene matsalan wannan zuciyar da ta gama mutuwa? Sai ki duba ki gani. Idan an ce Allah subhanahu wataala wanda ya halicce ki, ya halicce ki baki biya komai ba, Allah ya halicce ki, ya baki dukkanin ni'ima da kika sani, ya sanya ki a matsayin ki na musulma, ya yi miki komai na rayuwa. Ki ce wannan Allah da ya miki wannan, wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe, ubangijin da ya tsarkaka ga kansa, Ubangiji mai tausayi, Ubangiji mai rahama mai jin kai, ubangijin da ya mana komai ya mana gata, ki ce shi ne ya cancanci kuma ki ana ci da wurin bauta. Kin san kina cikin tashin hankali. Duk abin da aka kawo miki karɓa ki runguma, duk abin da aka kawo miki karɓa ki runguma, ki tsaya kai, wallahi akwai matsala. Muna gane wannan? Sannan akwai zuciya mai sata. Wannan zuciya mataccen zuciya za ki gan shi da sata. Ba za ki taɓa dogara da abin da Allah ya baki ba. Kullum za ki tashi akan cin haram. Ba za ki taɓa dogara Allah ne ya baki wannan abin ki dogara da shi ba, ba kya dogaruwa da shi. Kullum abin da ke shi ne a duk abin da ya zo kawai ha maza ha mata kawai, ha halal ha haram. Eh kawai babu ruwanki. Ba za ki bincike mijinki ya yake ciyar da ke ba, dan uwanki ya baki ba za ki bincika ba, ba za ki koyi da magabata ba. Duk abin da ya zo kawai babu ruwanki. A aurenki ma za ki zina, a aurenki za ki sata, a aurenki za ki shirka, duk ba abin da ya dame ki. Muna gane wannan? Aurenki ba abin da ya dame ki ke. Muna gane wannan? Sannan mutum ya kashe mutane. Ki ji yau idan har zuciyanki zai iya kashe mutum, ke tabbas kin san zuciyanki ya mutu. Wallahi billahi zuciyan da yake da rauni misali ko kubutaccen zuciya, zaki ga bera ma baki iya kashewa. Muna ganewa? Zaki ga idan kika je asibiti zaki dawo sati baki da lafiya, jikinki na bari. Amma in kika ji zuciyanki na raya miki, zaki iya ɗaukan wuƙa ki dafa wa mutum, zaki iya ɗaukan magani ki sa wa mutum ki kashe mutum. In zuciyanki na raya miki to wallahi akwai matsala. Wannan darasi da muke yi ba wani abu ne ba ne yasa na yi wannan darasi. Na yi darasin nan ne don ki bincike kanki, in bincike kaina. Kuma wallahi babu wanda zai miki hisabin nan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kowane dare mu kwanta mu yi wa kawunan mu hisabi. Ke karan kanki, you have to cross check yourself. Za ki duba kanki, ki san menene kike yi a rayuwa, wanne ne kike yin daidai, wanne ne ba daidai ba. Muna ganewa? Mu muna tsakanin zuciya mara lafiya ne ko ba cikin tsakanin sa muke ba? Ke yanzu kina da kubutaccen zuciya? Eh, a mu ci tsoron Allah. Eh, mu ɗin nan dukkan mu muna tsakanin zuciya mara lafiya ne. Tsakanin zuciya mara lafiya, ko ba ka ba ne? Ba dan taba gulma? A tsakanin zuciya, a da kyau kuwa ma. Allah, ana tsakanin zuciya mara lafiya ne yayi. Ke baki isa ki ce wallahi, saboda ko abin da yasa muke tsakanin zuciya mara lafiya, a takbir. Abin da yasa muke tsakanin zuciya mara lafiya saboda mu ajizai ne. Tara ne ba mu cika goma ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu yawaita istighfari. Haka ne ko? Mu yawaita sadaka, mu yawaita ziyara, mu yawaita zumunta. Duk abin da zai baki credit, ki ƙoƙari mu yawaita shi. Kar ki bari saboda kin riga kin san kanki. Shi yasa aka ce ai balil insani ala nafsihi basira. Dukkan mu nan mu fi kowa sanin kanmu. Wata ran zaki ce gulma dai ba kyau, amma dai to dole a faɗa, ya za a yi, sai kin faɗa dole. Haka ne ko? Wani lokacin a ce miki gafa mutumin nan fa ba shi da kirki, ka aure shi. Gulma ne, ni na zauna na ga dole gwara ma kowanne ma aura ne. Ba ka ake yi ba? Eh, ƴaƴanki suna sata, kin fi kowa sanin suna sata, amma ke kin ɗauka soyayya ne ki ɓoye su. To a ba su koma ne, ni na haife su ai. Haka ne ko? Haka ne. To wannan mu dukkan mu nan muna tsakanin zuciya ne mara lafiya. Shi yasa wata ran in baki da gaske ba sai a zo a kawo miki a ce miki maganin mata ne, amma bokanci ne. Amma saboda kin kasa dauriya ga masifan gidan aure, wannan masifan gidan auren ya dame ki, sai ki ce wataƙila mafita ne. Haka ne ko baka ba ne? Ki ce mafita ne. To shi ya kamata a kula. Ki yi ƙoƙari ki shefin rayuwarki. Ba wanda zai shefin rayuwarki, ke ce za ki yi ƙoƙari ki riƙa tuna kabarinki inda za ki kwanta, a ina za ki kwanta, za ki kwanta da malama Juwairiya ne, ko za ki kwanta da maƙotanki ne, ko da mijinki, babu wanda za ki kwanta da shi.
Duk soyayyar da suke miki haka za su kai ki makabarta. A yanzu ma kukan ma ana yi ma ba kai na minti 30. Wallahi idan kika mutu yanzu ba kukan minti 30. Sutura da kika sa kina kafafa da shin nan, kina ta kafafa kina gayan nan, a cikin ƴan uwanki suna zuwa ce oh leshin nan da Allah sai fito a gadon mu. Dan ya ƴaƴanki ma suna duba suna gani, ba kwa gani yanzu ƴaƴanka za ka haifa ba sa biya maka bashin ka mutu? Ba sa biya. Ki duba ki gani, har murna akwai lokacin da har za ka mutu ana murna ka mutu. Ai murna ka mutu saboda an samu facaka. Wani ya fara, ni na san a ƙasar nan wallahi wani ɗan babban mutum da ya mutu a corona, maman shi bata fita ta kaba ba. Ana corona lokacin ya ɗauki flight, private jet da budurwa ya bar Najeriya. Maman shi na ta kaba, ubansa ne ya rasu, wallahi private jet ya ɗauka ya bar Najeriya. Wannan yana nuna miki wani ba abin da ya dame shi. So idan kin ga dama ki gina kabarinki, wannan gwalagwalan da kike tunanin nan, kayan da kike tunanin da komi da kike tunanin kina kafafan nan, waɗannan gwalagwalan a kabari zaki display. Su ne imaninki, su ne sallanki, su ne azuminki, su ne duk aikin alkai da kike, su ne kika tafi, su ne gwalagwalan. Domin duk abu da yake yanzu watakila muna maganar man ma, watakila likafanin mu duka ya iso kasuwa. Haka ne ko? Watakila likafanin mu ya iso kasuwa. Ke ku kina tunanin za a je biki, za mu yi anko, za a yi kaza, za a yi kaza kaza. Wallahi ni kin san azumin Ramadan ma ai dole ne, idan ba dole ke kin san kina da rauni. Kina da rauni. Ramadan zai kama ki fara cewa ni haila na wallahi dama ina da ulcer. Ulcer baya tashi sai a wannan lokacin. Wanda ko yake yana da ulcer amma tana kuka wa Allah, ya Allah kada ka bar ni ulcer na ya hana ni ibadan azumi, ya Allah na roƙe ka ka taimake ni. Tana ta roƙon Allah kar Allah ya tauye mata wannan jin daɗi na watan Ramadan ɗin. Amma ke kuma kina nan daga ciki ba sai ki zanta wasu malamai sun ce idan kana da ciki zaka iya shan azumi. Ke bayar Allah rama ko ne akan ki wallahi. Ki san wannan saboda tsabaragen ibadan baya gaban mu. To wannan shine problem din. Zaki kama hanya ki je makaranta, kina zuwa islamiyya, haka ne, kina class, abin da ya dame ki shine, abin da ya dame ki a class, kina class, abin da ya dame ki shine malam, to su malam yau an sa sabon shadda. Sai ki je malam ya sa sabon shadda. A class ana cewa Allah ya ce, maki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ba ka muke yi ba. To waɗannan duka sai mun bincika. Ni wallahi bana son malamin nan, ni wallahi bana son malaman nan. Shi ke rashin ɗan sai ya zo sai ya fara ce miki ai ta yi kaza, ai yayi kaza, yayi kaza. A barki da wahala ki ta ɗiba. Mun gane wannan? Sai mu duba kissan Lukman muna mai hikima. Lukman mai hikima, wani kissa ne tsakanin Lukman mai hikima da malaminsa. Abin da ya faru shine malaminsa wata rana ya kira Lukman mai hikima. Kun san Lukman mai hikima cikin Alkur'ani, suratul Lukman, kun sani ko? Na malaminsa ya kira shi wata rana sai ya ce masa ya zo. Da ya zo sai ya ce masa ya je ya cire, ya yanka dabba, ya yanka dabba ya kawo masa abin da ya fi mahimmanci a cikin dabba a cikin ɗan adam. Ya je ya yanka dabba ya kawo masa abin da ya fi mahimmanci a cikin ɗan adam. Muna ganewa? Da ya tashi sai ya je wani kisa ana cewa ya yanka akuya, wani kuma ana cewa ya yanka tinkiya, whatever dai. Sai ya je yanka tinkiya. Da ya yanka sai ya ciro masa harshe da zuciya sai ya kawo, sai ya karɓa sai ya ajiye. Sai ya sake ce masa ya koma ya je ya sake yanka wani kuma daban, ya kawo mishi part a jikin ɗan adam, ya ɗauko a cikin wannan dabban, ya kawo mishi part a jikin ɗan adam, wanda wannan part ɗin shi ya fi sharri a jikin ɗan adam. Sai sake komawa yanke tinkiya ko akuya kamar yadda kisan ya zo, ya je yanka, sai sake ɗauko harshe da zuciya. Muna ganewa? Ya sake ɗauko harshe da zuciya sai ya zo. Lokacin da ya zo, Lukman Hakim sai kalli malamin sa ya ce alƙalbul malik. Malamin ne ya tambaye shi ya ce na ce ka je ka ɗauko wanda ya fi a sharri, ka ɗauko min harshe da zuciya. Na ce ka koma ka ɗauko min wanda ya fi sharri, ka ɗauko min harshe da zuciya. Shi ne ya ce masa alƙalbi malik, zuciya sarki ne, dukkan jikinta fadawa ce. Zuciya sarki ne, dukkan jikinta fadawa ne. Sai zuciya ta ƙudurta, harshe ta fita, karɓan jiki su ɗauka. So wannan ya kamata mu sani, zuciyarki ita ce sarki a cikinki.
Idan kin ga kina mummunan ayyuka, zuciyarki ce ta baki wannan command ɗin da wannan control kina yi. Muna ganewa? So wannan zuciyar zaki yi ƙoƙari ki gyara shi, zaki yi ƙoƙari ki gyara shi da haƙuri, da juriya, da sanin ya kamata. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a cikin jiki, ai ya gaya mana dama akwai wata tsoka. Ko ba mu sani ba? A cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ta yi kyau, idan ya ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce mana alawa qawal qalb. Wannan zuciya ita ce shedan take kwanciya akai ta yi abin da ta ga dama. Wallahi shedan ta kwanta ta yi abin da ta ga dama. Mun gane wannan zuciya sarki ce, ya kamata ki san irin sarautar da kike da ke da zuciyanki. Mun gane wannan? Allah subhanahu wataala ya ba mu abubuwa da yawa na kyauta. Kyauta, Allah ya mana kyauta da yawa. Idan Allah ya ba mutum misali kamar ya baki shekara, in Allah subhanahu wataala ya baki shekara 100 zaki a rayuwa. Shekara 100, duk sallah na da kika ji ana magana, shekara 100 Allah ya baki ba, duk baki saki salloli miliyan ba. Ki calculate sallah tas a shekara 100 ba za ki yi sallah miliyan ba. Sallah ba zai kai miliyan ba, 1 miliyan ba za ki yi shi ba. Allah ya ba mu abubuwa da dama, sai ki duba ki gani yanzu dan girman Allah mun zo nan da ikon Allah, mun zo nan da numfashi, muna jin numfashi. Ki ja numfashi har za mu gane idan akwai ventilation babu ventilation. Kin ga yanzu kina haka haka zafi ya dame ki, haka ne kun gane? Har Allah ya baki wannan sense, kina sanin zafi ki san sanyi. Wallahi ni'ima ce. Dan girman Allah mu duba ga duk wannan abu da Allah ya mana ni'ima, nawa muka biya Allah? Akwai abin da muka biya Allah? Kawai mu zama bayi masu godiya wa Allah, bayi masu godiya. Kuma mu sani wallahi ko mun gode wa Allah ko ba mu gode wa Allah ba, ba mu isa mu ƙara Allah da komai ba, ba mu isa mu rage Allah da komai ba. In mun ga dama mu gode wa Allah, idan mun ga dama kar mu gode, ba mu isa mu ƙara Allah da komai ba, ba za mu rage Allah da komai ba. To yaya ake gode wa Allah? Yadda ake gode wa Allah shine zaki tambayi kanki, zan tambaye kaina, ta yaya za mu gode wa Allah? Inda za mu gode wa Allah shine za a gode wa Allah da alhamdulillah da harshen da Allah ya halitta. Sannan ya zo daga cikin ina? Sannan ya zo daga ina? Gabbai. Wayannan su ne idan sarki ya yi godiya, haka ne muƙarrabai su amsa a ga zahiri. To alhamdulillah, ke kin san signal ɗin da zuciya ya bayan mummunan signal ce. Ke kin san signal ɗin da zuciya ya bayan mummunan signal ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, an gafarta masa laifukan sa da ya wuce, wanda zai zo ma Allah ya gafarta masa. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda tace idan ta tashi ya tashi sallah da dare, kafansa sai ya kumbura saboda tsayuwa. Tace ba an gafarta maka ba, ya ce ashe ba zai zama bawa mai godiya ba. Gode wa Allah ne wannan. Gaban da Allah ya baki nan, lokacin da kika samu kika yi azumi, sai ki duba, wallahi wasu suna kabari da za a ba su minti ɗaya su samu su yi azumin nan, wallahi da sun yi. Allah bai nufe su da yi ba, wallahi Allah bai nufe su da yi ba. Idan kika duba kika gani, kika waye gari, sai ki duba, za ki iya cin abinci, za ki iya sha, za ki je asibiti, ki je ki ga ikon Allah, ki je ki ga ikon Allah. Wannan sai ki san cewa Allah ya miki gata. Muna ganewa? Now, a cikin waɗannan abubuwan da ya kamata kuma ki duba shine idan muka tashi muka je siyan sutura, ko mu je siyan magani, muna ganewa, ko mu je siyan gida, ko abin da za mu duk mota, keke, waye, dan Allah kyauta ake ba mu? A mu yi magana da Allah da Annabi. Idan kika je zaki je wurin boka, kyauta kike zuwa? Idan kika tashi kayan da zaki siya na tserecin nan ko hijabin da zaki siya ki rufe jikinki, kyauta ake baki? You will have to use money. Kuɗi kike sai kin calculate wani lokacin abin da zaki siya sai kin adashe. Amma ki duba girman Allah da tausayi irin na Allah da rahama irin na Allah. Ki duba girman Allah da rahama irin na Allah. Shi Allah bai halicci bayi don ya sa su a wuta ba. Mu duba irin wannan. Amma zaki zo kyauta ya mana, komi kyauta Allah subhanahu wataala ya mana. Mun gane? Allah ya miki kyautar numfashi. Wannan numfashi da muke shiga, Allah ya ba mu wannan numfashin kyauta. Muna walwala, muna komai da wannan numfashi kyauta. Ki abin da kika ga dama. Da Allah buɗe mana window. Ki cire riga. A ki ɗauka buɗe window ne? An na gaya miki ba ki ga ba? Ta ce a to tana tuna numfashi. Numfashin nan idan ya tsaya a hanya sai ki ji ba kya jin daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Daga numfashin ya samu matsala. Ku duba ku gani masu asma. Sai an hada da wani artificial numfashi a inhaler. Haka ne? Ke ku zaki duba lafiyar ki kalau da wannan lafiyar ki kalau.
Wallahi baiwa ce daga Rabbul Izzati. Muna ganewa? Sannan mu duba ni'ima ta shekaru. Shekarun nan da Allah ya ba mu ni'ima ce. Wace irin ni'ima ce a cikin shekaru da Allah ya ba mu? Muna so mu gane ni'iman? Ki duba ki gani shekarunki yanzu an ɗeba miki da Allah ya sa ba mutuwa zaki ba, kin ga Ramadan. Wasu da shekarunsu ya ƙare, ni'imarsu ta ƙare. Sai ki gode da ni'iman da Allah ya miki. Wataƙila Ramadan ɗin nan da ya wuce yana cikin Ramadan ɗin da Allah zai yafe miki. Wataƙila Ramadan ne wanda kika yi azumi a cikin iya azumin ki na gaske, kika yi ibadan da baki taɓa yi ba, kika roƙi Allah ya gafarta miki. Mun gane wannan? Allah ya riskar da ke ni'ima ko bai riskar da ke ni'ima ba? Ni'ima ce babba. Muna ganewa? Sannan sai akwai ni'ima na gani, ni'ima na gani na wannan idan, ni'ima na gabbai na wannan idan. Kiga wannan idan da Allah ya mana. Idan kika tashi zan iya sani ga maman Hafizu a can, ido na ne ya bani. Haka ne? Ga mama Alhaji a can, ido na ne ya bani. Haka ne? In duba karkab in ga in ne haka ne haka, zan duba sai in ga ga mai man kwakwan nan. Muna ganewa? Me ya nuna mun? Ido na ne. Idan kika zauna wannan kalan blue ne, ido ne ya bani. Haka ne? Ina cikin masallaci, ido ne ya nuna mun. An sa kyamara a gabana, ido ne ya nuna mun. Uwa uba zan zauna zan buɗe Alkur'ani mai girma in karanta da idanuna. Haka ne ko? To wata za ta karanta Alkur'ani da idanta, wata kuma batsa take kallo da idanta. Haka ne ko ba haka ba ne? Wata wayan da Allah ya bata na ni'iman nan, ita kuma batsa take kallo da ido nan. Wannan ta gode wa Allah? Eh, wallahi babu godiyan Ubangiji. In kina so ki gode wa Allah, ki gode wa Allah, to ki bi bautan Allah. Sai ki duba ki ga idan kika wawura kika wawura, ki dubi makaho yanda yake tafiya. Ke kina nan zaki kaura shi daga baya ganin komai. Dulum yake gani, baya ganin komai. Muna ganewa? Ke ko me zaki ce wa Allah da irin wannan ni'ima da ya miki? Komi zaki gani. Idan ana gobara zaki gani. Idan wuri akwai hadari zaki gani. Muna ganewa? Duk abin da zaki gani, idan kina baki signal zaki gani. Wannan ba ni'ima bace ta godiya wa Ubangiji? Dan girman Allah, ido kawai kika duba kin san ni'ima ce ta Ubangiji. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan yayi miki ni'iman me? Yayi Allah subhanahu wataala yayi miki ni'ima na musulunci. Ki waye gari ki ga ki a musulma, baki sai musulunci ba. Haka ne? Allah ne ya ga dama ya halicce ki, ya zabo ki. Kika waye gari kina duban kanki, sai ki san cewa Allah ne ya ga dama ya halicce ki musulma. Wallahi ganin daman Allah ne. Ashe Allah da ya ga dama ya zaɓe ki a cikin musulma, ashe ba abin mu kaskantar da kai mu gode wa Allah ba ne? Ashe ba abin gode wa Allah ba ne? Allah ya halicce mu a matsayin mu na musulmai, ba abin gode wa Allah ba ne? Wallahi billahi abin gode wa Allah ne. Wallahi mata, mu kaskantar da kanmu zuwa ga Allah, mu gode wa Allah. Na gaya mana godiya wa Allah. Godiya wa Allah fa ba kowa ki zauna kawai alhamdulillah. Harshe yana iya faɗar saɓanin abin da yake zuciya wallahi. Kina iya zuwa ki aikata daga banki saɓanin abin da yake zuciyarki da kuma harshen naki. Mun gane wannan? Saboda haka dole ki zama kina controlling wannan sarkin, sarkin ya controlling ki gabai su ɗauka ta hanyar alkhairi. Muna ganewa? Da kuma hankali. Hankali da Allah ya baki yau, zaki ga wata ga ta nan, wata mata, wata malama tana ba da wani labari wata rana, ta ce an bata abinci. Ta ce ta yi da ta yi kuka, an bata abinci, wata mahaukaciya ne asibiti, an kai ta bata lafiya, an bata abinci. Kafin a yi wura-wura sai aka zo kaga abinci, ashe abincin take ɗauka take tura cikin al'aurarta. Ke yanzu da hankali da Allah ya baki, zaki ɗauki abinci ki ɗaura ki tura al'aura? Ba baki zaki ci ba? Ba baki zaki ci ba? Ashe hankali akwai abu a wurin. Hankali ne zai baki cewa ki yawo tsirara. Duk wacce kin ganta tana yawo tsirara, kin san hankalin babu. Hankali bai yi ba. Hankali ne zai baki ki sani cewa dare yayi zan koma gida in je in kwanta. Su ko wayanda ba su da hankali 247 taku suke daga safa dare ya wani daren ba bacci. Haka ake taku. Ko ba haka ba ne? Hankali ne zai baki a rayuwa ki sani cewa yau na yi ba daidai ba, yau na yi daidai. Wannan ni'ima da Allah ya mana, wallahi idan ba kya cross checking din ni'iman da Allah ya miki, na rantse miki da Allah ba za ki gane rayuwa ba. Cikin ni'iman da Allah ya yi mana shine ya ba mu aure. Haka ne? Wasu suna nan yanzu suna nan zina suke yi. Kuma ni'iman da Allah ya yi miki na auren, kuma ki ɗauki auren kuma ki je ki zina da shi. Ba ki gane akwai matsala ba?
Akwai matsala wallahi. Cikin ni'iman da Allah ya miki, ba za ki zaure, Allah ya saki a matsayin musulma, ba za ki iya daure wata 2, wata 3 na wata 4 ki gane jarabawa ba ce? Sai kin je waje kuma kin je kin bi wani, ki ce ba a kula da ke? Muna ganewa? Sa'annan akwai ni'ima kuma ta gabbai, irin kamar me? Hanci. Ban san ko a nan kun taɓa ganin wata wanda ba ta jin ƙanshin komai ba. Kun sani? Mamanki ba ta ji ba? Gata ta ce mamanta ma ba ta ji. Kun taɓa gani? Ke ma kuna ji ga na harshe. Muna ganewa? Abin da nake so mu gane shi ne, ashe ni'ima ce ta Allah ki zauna ki ji abincinki na ƙonewa. Ashe ni'ima ce ta Allah ki ji ƙanshin turare. Ashe ni'ima ce ta Allah ki ji yau menene abu na wari. Wannan fa idan za ta dafa abinci misali, sai ta zauna kusa da wurin. Tana yi tana budewa tana duba ko a nemo mai jin ƙanshi ya zo ya zauna. Idan ba haka ba sai ya ƙone, gas ya kama, wallahi ba za ta ji ba. Ashe ni'ima ce. Gobara ta kama bata ji ba, bata san ya ƙone ba. Ashe wannan ƙanshi da kike ji ashe ni'ima ce. Siya kika yi? Ke ne kika koya wa Allah yadda zai design ɗinki? Kuma ya koma ya sake cewa Alkur'ani wa karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan Adam. Duka wannan Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma. Haka ne? To ashe da Allah ya karrama ki, ashe baki gode da karamcin da Allah ya miki ba. Muna gane wannan? Sannan akwai ni'ima ta baki. Zaki yanzu kin gani ita ɗan uwanta baya jin ɗanɗano amma kuma yana magana da harshe. Muna ganewa? Duk wannan sense organs da Allah ya sa mana. Gashi na harshen nan zaki ji gishiri, zaki ji tsami, haka ne, zaki ji ɗaci, duka wannan zaki ji. Kai wannan lemu da zaƙi, kai da tsami, a da ɗaci. Wani kuma bai san wannan ba, ga ta nan ta faɗa. Ta ce ɗan uwanta bai san wannan ba, ita shi bai san wannan ba. Ashe ba za ki go wannan kawai idan kika duba cewa ba biya kika yi ba, Allah ne ganin daman sa ya baki wannan. Ashe ba abin ki gode wa Allah ba ne? Abin ki gode wa Allah ne ko ba abin ki gode wa Allah ba ne? Wallahi abin mu gode wa Allah ne. Mun gane wannan? Sannan akwai ni'ima na yatsu. Na yatsu zaki ɗaga hannu ki zo. Eh, zaki girge da yatsunki. Zaki lalle da yatsunki. Haka ne ya zo ya zama abin gayu. Haka ne kuturufa. Kuturufa. Wanda hannun shi ya yanke accident fa. Wanda aka haife shi ba da yatsun ba fa. Akwai ko babu? So ya kamata mu riƙa gode wa ni'iman Ubangiji. Muna ganewa? Sannan sai kafafuwanki. Wanda ba su da kafafuwa a keke ake tura su. Wasu da crutches suke tafiya. Ke zaki taka karkab yanzu gashi nan daga Islamiyya kun gangaro. Haka ne makota gabas da kudu yamma da arewa duk an gangaro an zo. Duka an gangaro an zo. An taka kuma an zo. Ki tafi za a yi tafsiri ki je, za ki je makaranta, za ki je kasuwa, za ki je asibiti, ki taka ki tafi, ba ki biya ko sisi ba. Wata ran za ki tashi da safe ki yi exercise da kafanki. Muna gane wannan? Sannan sai ƙwaƙwalwa. Shi brain ɗin karan kansa baiwa ce daga Allah. Baiwa ce daga Allah. Ku duba mutumin da za a ja mishi operation ɗin ƙwaƙwalwa, majority kusan 90% ba sa surviving. 90% ba su surviving. Ku duba ku ga inda za a tantance ruwa daga cikin ɗan adam. Ga jini, ga ɓargo, ga ƙashi, ga jijiyoyi a cikin ɗan adam. Haka ne duka connection ne na Allah. Idan aka cire wannan fatan ya gama ya mana ya sa mana fata kuma kiga wannan leɓen, da za a cire wa'annan leɓunan haƙora zai zama abin tsoro. Leɓen nan kawai a cire shi a barki da haƙora, wallahi ya zama abin tsoro. Wani yaron ya ganki ihu zai yi. Ke ma za ki kalla mutum kina haka haka, ba ki so ki kara kallo su saboda kawai Allah ya cire leɓe. Mun gane ko mun gane ba? Sannan akwai kyautan shiriya da ni'ima ko? Akwai kyautan shiriya wanda Allah ya shirye shi, ba kyauta ba ne daga Allah. Ki ji yau zaki tashi ki sallah, ki tsaya ki karanta Fatiha, ki karanta sura, ki yi ruku'in ki lafiya kalau, ki zauna, za a yi miki abu ki yafe, a miki waye ki kaza, ki ji zaki iya yin sadaka. Muna ganewa? Ni'ima ce.
Allah ya baki dukiyar da zaki nima, wallahi ki gode wa Allah. Muna ganewa? Abu Zarrin Gifari an taɓa tambayar matarsa me ayyukansa, ta ce tunani. Ayyukansa na ibada ba, ta ce tunani. Aka ce masa me yasa ake yawan tunani? Sai ya ce wa fi anfusukum afala tubsirun. Haka ya ce wa fi anfusukum afala tubsirun. Daga kawunan ku yanda Allah yake halarce mu ba abin dubawa ba ne, ba abin tunani ba ne. Kawai abin da yake bashi tunani kenan. Ya rubu bai wanda Allah subhanahu wataala yayi wa dan adam. Yayi ki ga gashi yanzu da babu gashin nan kan yaya zai yi, abin da yake bashi tunani kenan. Da hancin nan an cire shi kawai an bar rami ya zai yi? Eh, ki ji kawai an halarce ki kawai wannan nonon babu an yanke shi an cire. How will you look like? Shi kawai daga halittar ɗan adam yake bashi tunani. Abu Zarrin Gifari. Abu kawai ke bashi tunani. Kullum in ya zauna sai ya riga tuna ikon Allah. Ya ta tunani yana nuka ikon Allah. Ke ku kin ma manta har kina da bakin ki ce ki kalla wannan ki ce da Allah dube ta mummuna. Idan an baki soro baki saki halarci soro ba. Amma kina da baki har kina cewa ya auro mana wata mummuna. In ganta komi na fita, waye ga miki? Komi na fita matar da sai kin ganta kamar a yanka ta a ɓoye wuka. Ki ta faɗa faɗe. Muna gane wannan? Sannan akwai a cikin ni'ima na dukiya da Allah ya baki, wallahi ki yi ƙoƙari ki zamanto mai sadaka. Ki zamanto mai sadaka dukiyar da Allah ya baki. Allah ne ya baki. Wata rana aka ce Abdurrahman bin Auf, kun san dukiya ne da arziki da Allah subhanahu wataala ya wa Abdurrahman bin Auf. Da ya tashi daga Madina zai zo Makka cire zakka. Ya kamo hanya daga Makka zai zo Madina, daga Madina zai zo Makka ba da zakka. Tsabar ragen abin da ya ɗiba na dukiyarsa, da aka ga dawakai raƙuma suna dannowa, kawai ƙura na tashi. Kawai su mutanen Makka da suka ga wannan ƙuran, kawai sai suka fara kawai shirin yaƙi. Kawai tuntuni. Kawai shirin yaƙi suka fara saboda tsabar ragen dukiya irin nasa. Zakka zai cire, amma wallahi sun tsorata. Sun tsorata. Usman bin Affan mun sani dukiyarsa ta sadaka ce. An ce yana rige-rige da iska wajen aikin alkhairi. Iska ma yana rige-rige da ita wajen aikin alkhairi. Rige-rige yake. Wata rana akwai rijiya, mun san wani rijiyar Bayahudan nan ko? Rijiyar Bayahude da ya zo zai siya rijiya, Bayahude ya ba shi rabin rijiya. Yaya za a sai wuri ɗaya sai rijiya rabi? Ya ce eh, yau naka ne gobe nawa. Muna ganewa? Yau naka ne gobe nawa. Bayahude sai da Usman ya zauna ya kalla ya kalla ya shiru. Yana da target, ya biya gashi da tsada ma ya siya rabin. Da tsadan gaske. Kuɗin ki ke ba na aikin musulunci ba ne. Kuɗin ki na anko ne. Kuɗin ki na gulma ne. Kuɗin ki na sabon Allah ne. That you should check. Kuma wa abin da zaki duba kullum ki dinga duba abin da zai miki riba. Shi sai na Usman da ya siya yana da target. Ba wai ba shi da target, he has a target, yana da target. Target me yayi? Sai ya natsu. Bayan ya natsu, idan aka zo ranar ɗiban ruwansa sai ya yi shela, duk ku fito ku ɗebi ruwan kwana biyu. Ta shela ya ce ku fito ku ɗebi ruwan kwana biyu. Kina da randuna ba sai ki cika ba, mun na kwana uku ne ba ki cika. A ta ɗiban ruwa bai sai ce masa a'a ba, don ranar nashi ne, kuma ya siya rabin rijiya. A ɗeba a cika a cika, washe gari sai ba mai siyan rijiyar bai hude, ruwa ba za a siya ba. Bai hude fa dole ya sayar da rijiya. Ba dole ya sayar da rijiya ba, to ba masu siya, ba masu siya. Ya mishi dabara, rabin kuɗin kun ga bai ce ba zai yi ba, bai yi fushi ba, sai ya yadda ya sayi rabin rijiya because yana da target. Ya kuma target ɗin shi yayi. Ke yanzu in an ce ki je islamiyya cewa kike ana gulma, ba ka ake faɗa ba? Oh, maimakon ki je watakila ke niyyar ki ta alkhairi ne, idan masu gulman sunan suna nan kullum ki riƙa musu nasiha su daina gulman. Haka ne? Ke kina gani banda ikon Allah da ƙarfin rabba izzati mun isa mu zauna nan? Baki irin na mutane mun isa mu zauna nan? Wallahi baki isa ki zauna ba. A cikin wanda kike zaune da su ma wallahi baki isa ki zauna ba. Amma da yake ƙarfin ikon tana gaya wa Allah ya sa ya zame maka hanyar tsira duniya da lahira, Allah kuma ya taimake ka ka tsaya shine. To ke islamiyan ma kin ki zuwa. Kin bi zuciyarki da ya ce kar ki je, kin bi zuciyarki kin ki zuwa. Ki kama hanya ki je kin ki, kin ce ba za ki ba.
Mun gane wannan? Yau idan an miki za a zo a zauna sai ki ci a haɗa gulma, a haɗa kisisina. Ba kisisina ba ce a makarantar, mutanen ne suka ɓata makarantar. Sai ki yi ƙoƙari ta ina za mu gyara makarantar. Zumunta, yanzu ana zumunta a nan. Mun sani Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la yadkhuluna janna, mutane uku ba sa shiga aljanna. Yace mudminul khamri wa musaddiqus sihri wa qati'ur rahim. Wanda suka dawwama a shan giya da wanda suke sihiri, haka ne? Yace na uku da wanda suke yanke zumunta. Ke ba ki da aiki sai dai ki gulma a yanke zumunta. Ba ki da aiki sai dai ki gulma a yanke zumunta. Kullum ki faɗa abin da zai yanke zumunta tsakani da Allah. To duk abin da zaki ki duba menene ribar abin, wannan shine zai taimake ki. Kar ki raba zumunta tsakanin mijinki da danginsa. Kar ki samu wata wanda zaki raba tsakanin danginki ki raba. Kar ki wannan. Ki zamanto mai contributing a society. Muna gane wannan? Sannan mu zamanto a masu haƙa ramin alkhairi ba sharri ba. A cikin wannan me zaki cikin abin da ya kamata ki sani ki yi a rayuwa, yaya za mu magance duk wannan magana da na faɗa yanzu? Yanzu duk wannan abin da muka faɗa, mun faɗa zuciya iri uku, mun faɗa ayyukan ni'imar da Allah ya yi mana a jikinmu, mun faɗa dukkan wayannan abubuwan. To idan kina da wannan qalbul marid ɗin, ko yaya zaki taimake kanki? Abin da ya kamata yanzu ki fara tambayan ki, ta yaya zan yi in zama mutumiyar kirki? Ta yaya zan yi in zama salihan mata? Ta yaya zan yi in zama wanda society za ta dinga, zan dinga taimakawa al'umma? Ta yaya zan yi in zamanto wanda ko ba komi na sani ma ana amfana da ni? Abin da ya kamata ki tambayi kanki kenan. Wannan ya kamata mu tambaye kanmu yau. Muna ganewa? Mu zama masu gaskiya. Dole a rayuwa ki kula ki zama mai gaskiya. Gaskiya is very important. Muna ganewa? Duk mutumin da ya zama mai gaskiya, da ikon Allah, tunda Allah subhanahu wataala zai sa mala'iku, wannan mai gaskiya ne, ku so shi saboda yana da gaskiya, a rubuta maka a goshi mai gaskiya. Haka mai ƙarya ake rubuta maka. To zaki ga ana girmama ka. Daga zaran kin yi magana za ce waye faɗa kaza ce ta faɗa, maganan ya zauna, ba ta faɗan magana biyu. Dan Allah ba shaidan alkhairi ba ne. Wata mata tana ba da labari, kishiyoyi ne da ita da kishiyarta. Suna zaune da kishiya, sai kishiyar ta fito da wani labari suna ta yi da kishiyar. Abin ya damu ɗayan, yi take yi take, ya damu ɗayan. Sai ta ce ni kan wacce in tambaye ki mana, ni kan waye ne ya baki labarin nan ya mun? Sai ta ce Alhaji mana. Ta ce da Allah ke tafi baki sa Alhaji da ƙarya ba. Alhaji ya uzu billahi. Kishiyar kamar ta kawar ko kishiyar ita ne uwar gida, ta san Alhaji farin sani, ta san ƙaryar Alhaji farin sani. Kin ga yanzu matar shi ne ma bata mutunta shi ba. Ba tashin hankali ba ne? Ƙarya yake zubawa, ƙarya yake zuba Alhaji, ƙarya kullum. Amarya ta tana ta kafafa, ai in gaya miki an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kai kishiya fa abu ya dame ta, bata gane wannan hiran ba. Ta ce ni kan wannan labarin da ke ina ne kika ji wannan labarin? Ta ce Alhaji ne ya gaya mata. Ta ce ke tuntuni ba Alhaji da ƙarya ba. Alhaji da ƙarya. A girma ya faɗi. Girma ya faɗi ai. To abin da ake faɗan kenan, girma ya faɗi. Duk wanda ya zamanto mai ƙarya, wallahi girman ka faɗuwa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce qulul haqqan walau kana murran wa qulul haqqan walau ala nafsika. Mutum ya faɗa gaskiya ko mun ɗacin sa, mutum ya faɗa gaskiya ko da akan sa, Allah zai rubuta miki mai gaskiya kuma wallahi zaki samu tsira. Mun gane wannan? Sannan zuciya ka zama mai imani. Idan zuciyar mutum na da imani, ba za ki iya cutarwa ba, to da sauƙi. Sannan mu sani cewa wannan zuciya idan ta zama mai gaskiya, za ta zama mai imani. Gaskiya da imani suna taimakawa juna. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Haka ne ko? Ya ku wayanda kuka yi imani, ku faɗa magana yanda take, inji Allah. Wa qulu qawlan sadidan, yanda magana take, an zo an gaya maka, ki ji tsoron Allah ki faɗa daidai. Ina gawance da ita, haka ne? Ina gawance da ita, ni na santa. Duk ɗan adam yana fiskansa haka ne, yana da nan, yana da nan, haka ne ko? Duk ɗan adam yana da alkhairi, yana da sharri. Ki yi ƙoƙari, kuma wallahi za ki iya yin shaidan kanki. Ki yi ƙoƙari ki riƙa jin shaidan da ake a kanki na alkhairi ya fi na sharri yawa. Mun gane wannan?
Shaidan da za a kanki, ki tabbatar da na alkhairi ya fi sharri yawa. Mun gane wannan? Ni na santa da alkhairi, ke kin santa da sharri. Kika zo yanzu kina kawance da wannan ne kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Me ya faru? Ni na santa duk lokacin da ta karɓa bashi na tana biya. Ke kuma ta karɓa naki ba ta biya. Kin zo kin ɗauka, wataƙila lokacin da ni take biya na bashi akwai. Wataƙila lokacin da ke bata biya ki ba an shiga matsala. Mun gane wannan? An shiga matsala. Kar ki ɗauko shaidan da ba shine ba ki zo ki yaɓa wa mutum. Don't do that. Kar ki ɗauko shaidan da ba shine ba ki zo ki yaɓa wa mutum. Abin da ya kamata ki gane shine, ki gane a rayuwarki, ki gane cewa mutum baka, kar ka zama sila na haɗa husuma, sila na haɗa bala'i, sila na haɗa masifa, kar ka zama wannan. Ki zamanto mai ƙoƙarin gyara al'umma. Mun je wata rana mun yi tafiya da su wannan bawan Allah. Mun je wani gari. Muna zuwa garin, ina so ku gane wani abu. Baki san inda alkhairi yake ba wallahi. Baki san inda alkhairi yake ba. Abin kama abin mamaki. Mun je, bayan mun je muna shiga, ana gyara hall, ana gyaggyara, ba a gama ba. Sai aka ce mun je, in je in gaida limamin garin. Mun tashi mun je gaida liman, sai muka samu liman ya zauna kamar da na zauna nan, dangin mata suna nan a nan, sakatare na zaune, dangi, ashe ana kes. A ya min sanda zuwa kaza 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 kaza. Za mu fita, sai na ce masa haka, sai na ce masa ko zan iya zama? Kun san abin da yasa na ce? Saboda na san ni ma ina dilin da aure, wataƙila zan iya ba da gudumawa a wannan wurin. Kar ki ji rauni, wataƙila wannan abin da zaki, in Allah ya ga dama, yana cikin ayyukan da zai kai ki aljanna, yana da cikin ayyukan da Allah zai ji tausayin ki. Duk inda kika ga abin taimako, walau da harshen ki ko da hannunki, wallahi kar ki bari. Ki yi ƙoƙari ki yi abin da zai amfana da ke, domin baka san wani aiki ba ne Allah zai sa ya zame miki hanyar tsira. Sai na zauna, aka yi bayani, aka yi bayani. Yarinya tana kirkirkir da shingon a baki, tana kikkifta ido, tana haka. Saurayi ya zauna ya yi baƙaƙa. Ha, ina ta kallon su ne. Aka yi jawabi, aka yi jawabi, ni ka san ba a jikinsa ake ba. Kar ki manta ga iyayensa a wurin. Na ɗaga ido, sai na kalle liman. Sai na ce da Allah malam, ko zan iya cewa wani abu? Sai ah, bismillah, bismillah, they were all happy. Na zauna aka yi jawabi. Me yasa kike son aure ya mutu? Ta faɗa ita dai ba ta son shi. Babanki ya tambaye ki kafin aka yi aure? Ta ce eh, ta tambaye ni, na ce ba na so kaza kaza. Aka tambaye baba, ya ce sai da na kira ta na zaunar da ita. Na fahimci, sai na ce to amma dai kaman auren nan kaman ba a yi mu'amala ba. Ta ce an yi. Na kalla wacce muka je da ita tana kallo na, ta ce an yi mu'amala. Ina kallo. Can da aka fara magana, in gaya miki yadda take magana a gaban mutane, tana haka haka da ido, ta haka haka da ido. Ha, kun san abin da na faɗa? Sai na ce mata ni dai na san ba wannan ikitar, sai na kina wancan uban naki mai zaune, ko kuma wannan uwar taki da suke zaune shi ke kifa mata ido, ko kuma man liman, ko kuma wancan uban mijin naki ko mijin naki shi. Amma ni Juwairiya baki isa ki mu wannan da ke ki. Ni dai kam in kika ce zaki mun wannan duka ki zaki wallahi. Tun tana na ce kina saki kifta ido zan sade ki. Sai ta yi balance tukunna. Muna ganewa? Ta yi balance. Wallahi an zo za a yi kul'i, za a yi kul'i suke so a yi a raba auren, amma ba mu tashi ba. Ni dai na gama abin da na musu, na yi musu nasiha dukansu, na yi kaza, na yi duka, aka gama. Zan fara wa'azi, sai na tashi na tafi. Kun san ƙarshe limamin rubuta namba ya ce a bani, ya ce abun da ne wannan abin da ne da ikon Allah ya sa an ɗaga zaman, sun yadda za a yi sulhu. Wallahi suka yadda za a yi sulhu. Dan Allah ba ci gaba ba ne. Wataƙila da na tafi sai yanzu ina ta ko da na sani ma da na ce wani abu, da na san to haka zaki ta, da na sani har ki kwanta ki mutu. Ayi wura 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 wura, kiga kwana ya ƙare. Wallahi ana wura wura sai kiga kamar abun mafarki, gagawa ya kwanta kina ha to ya ina ganin suna magana ba sa ansawa, yaya ni wancan ba wacce ba ne, ya aka yaka kwana ya ƙare. Da jiki ake communicating, ruhu na kallon su, ruhi na kallon su, amma jiki baya communicating. Kuma kin tafi kin gan shi kamar mafarki. Wallahi rayuwar duniya rudu ne, ba za ki gane ba sai ran da aka zare ran. Opportunity comes but once. So ɗaya yake zuwa opportunity, idan ya zo baya dawowa. Mutane da yawa ba kya ganin su a ce da wannan mai kuɗi ne, lokacin da yake da kuɗi ko sadaka baya yi. A bi su a ce a cire zakka, zakka da sadaka baya ƙarar da kuɗi, sai dai ya sa kuɗin albarka. Haka ne? Cin halal, cin halal baya rage miki komai.
Dole mu gyara wannan. Sannan mu zama masu haƙuri. A kan haƙurin nan kullum ina faɗa. Kina gani kamar siffa mai kyau ne idan aka ce miki bayar Allah ki haƙuri, ki daga ki ni ba ni da haƙuri kin sani. Allah kuma ya ce inna Allah ma'a sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Allah bai barki haki ba da ya ce ki haƙurin nan sai ya jarabce ki da wasu features. Allah sai ya ce wal nabul wannakum bi shay'in min al-khawf wa ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wa thamarat. Allah sai ya ce wa bashiru sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga miki features din. Za mu jarabce ki daga yunwa, tsoro, yankewar ki duba irin yankewar rayuwa ina so ki sani. Idan Allah ya ga dama sai ya ɗauki yaran ki guda huɗu a rana ɗaya. Akwai neighbors ina na zauna da su a malikiyan nan da gidana na zauna wannan AS din wurin ma inda malikiya yake da na taba zama a wurin. Wallahi makotan mu ne. Mijinta ya rasu yau, misali ran Alhamis ba, mijinta ya rasu ran Alhamis, Juma'a daga Misau, neighbors ina ne ni dukkan su da suka rasu ma guda uku din na san su. Su biyar suka yi accident instantly daga Misau suka zo. Aka zo da ƴan biyun matan wanda mijinta ya rasu, da ƴan biyu Hassana da Usainan da Gambon, uwa ɗaya uba ɗaya haka suka kwanta. Kuma mijinta ya rasu. Idan ba haƙuri da jarrabawan Ubangiji ba, ba za ki hauka ba. Haka ne, idan Allah ya ga dama bayan sati sai ya ɗauke 'ya'yanta biyu. Haka ne, idan Allah ya ga dama gidanta sai ya rushe. Jarabawa ce. Allah ya ce wal nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ko fitna haka ce ko wa ilaina turja'un, inji Allah. Za mu jarabce ku da sharri da alkhairi, ya ce dukkan su fitina ne, kuma gare mu za ku dawo. Dawon da za mu yi wurin Allah nan shine ranar tantancewa. Ranar aikin da kika yi walau khairan walau sharra. Wanda ko kankani ne ki sani. Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati ko wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Haka Allah ya ce. Allah ya yi rantsuwa da lokaci. Ko ya ce lalle mutum yana cikin hasara. Sai dai waɗanda suka yi imani ko suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. Haka Allah ya ce duk wanda yake wasiya da haƙuri, ke ma kina haƙuri, wallahi ba za ki taɓe ba. Aikin mai haƙuri baya taɓewa. Duk aikin mai haƙuri in dai kina da haƙuri wallahi ba zai taɓe ba. Yau mu duba rashin haƙuri yasa auren mu duk ya mutu. Rashin haƙuri yasa ƴaƴan mu suka zama ƴan iska, suka zama mashaya, suka zama ya rashin haƙurin iyaye ne. Haka ne, idan da za mu yi haƙuri, ki dubi wani gida za ki samu in aka fara baki labarin uwar da wahalar da ta sha, wallahi kare ba zai ci ba. Amma sai Allah ya sa ƴaƴanta suka yi albarka, ko bai sha sigari babu a cikin su, amma ita kuma ta sha wahala. Jarabawa ta kenan. Ka Allah ce wa Bishir sabirin, ku yi ma masu haƙuri albishir. Su ne wayanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Mun gane wannan haƙuri is very important. Fushi yana daga cikin tsatsan shedan ne. Idan kika riƙe fushi, ki riƙe masifa, ki riƙe bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne, laysa shadidu bi sura innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya haƙuri a lokacin ta ya ran shi ya bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haƙuri shine lokacin da aka ce ki haƙuri na farkon nan shine haƙuri. Ki haƙuri, kina jin zafi a ranki yana tsukanki, amma kina kallon girman Allah. Wanda suke baki haƙuri nan kin san sun mutunta ki, ba sa so ki yi abin kunya ne suke baki haƙuri. Kika daure kika cije, shine ibada. Ba kin gama ba bayan kwana uku kin san kin zubar da ciki da zani a can, kin gama abu sai an zo wallahi ki haƙuri fa ranar kina ta bani haƙurin nan, to na yi haƙuri ne, haƙuri ba ne wannan. Ya zama shirme, ya zama shirme. Mun gane wannan haƙuri abin yi ne, haƙuri worth it. Wallahi it worth it. Shi yasa duk masu haƙuri za ku ga yana circulating. Yau za ki ji aurenki da ɗaci, gobe ki ji da tsami, gobe kuma ki ji da zaƙi. Kamar ba ke ki gama zagin shi ba kina wallahi wallahi mijina ya mun kaza, wallahi mijina ya mun kaza, ai eh. Kin kwa saboda rashin haƙuri kin kwashi gulman shi kin kai gida, kin gaya wa babanki, kin gaya wa mamanki. Mamanki tana kallon ki sai ki ji wannan, ji wannan. Ta baka ki da miji ba ke ne ka zuwa kawo karan shi nan, ke ma sai ki jawo shi kuma. Da kin kama bakin ki kin yi shiru, kin roki Allah, kin yarda da cewa aure sirri ne, kin rufa wa zai ji? Sai ke ki kawai ana cewa kai Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka. Wallahi yarinyar nan tun da aka yi auren ta taba kawo karan shi ba. Ba wai ba a mata ba ne ba, ta iya kukan cikin ɗaki ne. Ta tashi ta yi so a sallah ta gaya wa Allah, ta yi haƙuri.
Saboda tana son ta samu aljanna. Ta san ta zo jarabawa ne duniya, tana neman Allah ya yafe mata. Muna ganewa? Shi yasa Allah ya gaya mana wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatil ardi wa jannati arduha samawati wal ardi, ko ya ce uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku yi rige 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 rige. Allah ubangijin mahalicci yake ba mu shawara, ku yi rige rige inji Ubangiji mahalicin mu, zuwa ga wata aljanna ko zuwa ga wata gafara wanda girmanta yayi kamar sararin sammai da ƙasai. A haɗa sammai na duk duniya da sammai na duk duniya shine wanda za a baki ladan. Amma suwa ake ba? Sai aka ce na farko ana ba masu takawa. Duk masu tsoron Allah su ake ba, masu takawa. Duk abin da ya same ki zaki mai da shi ga Allah. Kina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajini fi musibati wa akhlifni khairan minha. Duk abin da ya same ki kina mayar da shi ga Rabbul Izzati, shine ya ga dama ya jarabce ki. Ubangijin da baya kai gangadi, bai taba gangadi ba kuma ba zai ba. So duk abin da ya same ki da sanin Rabbul Izzati, Allah ya san haka zai faru da ke. Muna ganewa? Allah ya san zai faru da ke. So takawanki yana nan. Duk abin da zaki takawa ce, ba kya canfi, ba kya biye-biyen bokaye, ba kya biye-biyen masu sahiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man ata arrafun aw kahina aw sahiran fasalahu an shan fasadaqahu an ce lam taqabbal lahu salata 40 yawman. Duk wanda ya je wurin wani boka, wurin wani masani, wurin wani mai tsafi a wani kika tambaye shi wani taku ki je wurin baki da sallah da kwana 40. Dan Allah idan ba hankali ne zai baki wannan ba, idan kina zuwa wurin boka kwata kwata baki da hankali ne. Amma sallah wa ya ce miki an karɓa? Akwai wanda ya ce miki an karɓa sallan ki? Babu, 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 ba wanda ya ce an karɓa sallan ki. Amma at the end of the day kina zaune kuma kina ta zubar da sallah. Ki je ki zauna wani ƙato ya je ya lalaga ki zubar da imani, musuluncin ki ya samu rauni, ki ɓata kuɗin ki, ki ɓata lokacin ki, ki ɓata hankalin ki, wani lokacin ki ɓata mutuncin ki. Haka ne, wani lokacin ki ɓata mutunci ki. Haka zaki je ki ta yi. Saboda haka sai a wannan lokacin zaki gane. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya ce da masu ciyarwa cikin sauƙi da tsanani. Wallahi mu zamanto masu sadaka, mu zamanto masu kyauta. So nawa muke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai kun so ƴan uwanku abin da ku so kanku. Yanzu zaki zauna, yaushe ne zaki zauna kina jin kaji neighbor kin san bata da shi, wallahi a kuɗin ki ba za ki iya bata siga mudu ɗaya ba. An yi Ramadan ya wuce an gama wannan. Ai na faɗa na ce sharan fage ne saboda ki saba. Akwai wanda ba sa kyauta, akwai wanda ba sa sadaka, akwai wanda in kika buɗe wardrobe ɗinta kaya zai kashe ta, wallahi ba za ta iya bayarwa ba. Wallahi ba za ta iya, kayan yaranta ma ba za ta bayar ba. Saboda bakin halin da yake sai ki tana cewa kin san ana asiri da kaya, ni ba na so in bayar. Dama niyyar ki ta asirin ne. Kullu yau ina faɗa kuna ji, barin gaya muku. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a cikin majalisi, sai wasu suka zo. Suna zuwa sai wani mutum da ya shigo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullah, mutanen duniya suna da kirki. Sai Annabi ya ce eh haka ne, suna da kirki. Ya tafi. Sai wani ya sake zuwa ya ce ya Rasulullah, mutanen duniya ba su da kirki. Annabi ya sake cewa haka ne. Sahabbai sai suka rikice, suka ce ya Rasulullah, wancan ya zo ya ce ba su da kirki, ka ce haka ne. Wannan ya zo ya ce suna da kirki, ka ce haka ne. Ya ce wanda ya ce suna da kirki na halin shi ne yana da kirki, wanda ya ce ba su da kirki na halin sa ba. Ke ba kya lura idan kina da kawa yar iska, ba za ta, in kika ce mata ba kya zina, wallahi ba za ta yadda ba. Sai ta dinga binki bita da kulli, dole ta haɗa miki masifa da bala'i ku zama iri ɗaya. Ke ba kya gani idan kika ce ma kawa cewa auren ki kin zauna lafiya ne, sallah kike, wallahi ba ta yarda da sallah ba. Sai ki ji ƙaryar banza, ƙaryar wafili, za ki gaya wa sallah, sallah tun yaushe muke yin sa. Ba ta so dai ta nuna min wurin wanda take zuwa. Sai ta miki wannan saboda kawai belief ɗinta biye biyen bokaye. So ana iya gane mutum daga speech ɗin mutum. Kina iya gane mutum. Muna ganewa? Ba ga shi muna da mazajen aure ba, za ki ga ya fiye zargi. Kullun zargi saboda ɗan iska ne. Yana zargin ki kullun zargi, ɗan iska ne, manemin mata ne. Wallahi manemin mata ne. Majority za ki ga ba shi da nutsuwa, kullum a zargi. Ki zo wannan sai ki ga shi ya buru, a kin dan dare ina kika fito jiki na bari fito. Ya saka yake bin matan mutane kamar busu. Haka ne ba yadda. Mun gane wannan? Sannan sai kuma a ciyarwa cikin sauƙi da tsani ko sai haɗiye fushi. Wanda yake iya ajiye fushi na ana bashi wannan ladan. Ke haɗiye fushi fa duniya ce. Da ciwo amma akwai mafita wallahi. Da ciwo amma akwai mafita. Mama na Allah ya ji kanta rahama, ta ce mun Idan mutum ya neme ki ba zai dambe da ke ba, karki fa, ran wani yana nan ne. Karki dambe fa, karki dambe fa, jikin wani akwai tsiya. Words of wisdom, words of wisdom. Ta ce wani ran shi ya riga ya zo nan, kina damban nan sai a cikin kashe mutum, kuma sunanki har abada da danginki ya ɓaci. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma idan kika yi haƙuri fa, kin tsaya ya mare kin tsaya, sai kawai gashi ya faɗi, kwanansa ya ƙare. Ke ma za ki ji wani, oh Allah na gode maka, da na rama kenan za a ce ni na kashe shi. Ko ba ka ba ne? So haƙuri water wannan dole mu kira yaran mu, mu gaya musu su ji tsoron Allah. Muna ganewa? Wata wallahi idan kika yi damba da ita, tsiyan da ke jikinta ya dinga binki, ya dinga binki. Mun gane wannan? So ba daidai ba ne ki tsaya a tsakar gida kina damba da kishiya. Ba daidai ba ne a ganki kullum muryanki ana jinki da kishiyoyi, kina magana kina anyhow. Wallahi you are more than that. Haƙuri in kika riƙe a rayuwa zai baki abin da baki zata. Mun gane wannan? Sai Allah ce wal afina anil nas, masu yafe wa mutane. Mu zama masu yafiya wallahi. Wallahi billahi in kina yafiya ko zaki ji kina bacci ba matsala. Wannan na yaushe muka dawo Gombe, shekaran jiya muka dawo Gombe, shekaran jiya. Gidan da naje suna zaune haka, sai na sa filo, sai na ce musu da Allah bari yi bacci. Kawai sai suka ce da gaske ba bacci kika yi fa? Da gaske bacci na yi? In kika ga na ce miki bari yi bacci, ki bari 2 3 minutes zan yi bacci. Dan Allah wannan ba ni'ima bace? Wallahi ina gode wa Rabbal Izzati. Za ki yi bacci ba ki da hawan jini, ba ki da riƙe kowa zuciya, balle ki riƙa jona na sokin ki. Ai zan yi kaza, ai zan yi. A akwai matsala. Ki kasa bacci, eh, ki kasa bacci. Ri ni ne wallahi alhamdulillah, alhamdulillah la ni'matul islam. Ko wallahi ina gode wa ni'imar Ubangiji da ni'imar da Allah ya mun, wallahi ina gode wa Allah. Allah, amma riko da rashin yafiya ba za ki natsu ba. Ba za ki taɓa samun nutsuwa ba. To kullum yana ranki, kina tunanin shedan yana ta lula ki, zuciyanki na lula ki ta yadda za a rama, ta yadda ya za a yi a rama, yadda za a yi kaza. Mun gane? Sannan ki zama mai tsoron Allah cikakkiya. Mun gane? Ki zama mai tsoron Allah cikakkiya, ba rabin tsoron Allah ba. Yaya za ki gane rabin tsoron Allah? Rabin tsoron Allah shine iyaka. Ni na sani dai Allah ya ce ka tashi in taimake ka, saboda in ba na tashi ka taimake ba kaza kaza, kin ɗebo wannan kin yi wanka da shi. Ni wannan mata wallahi kullum tana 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 kallauna wani iri manya ne. Wa man ta'allaka shay'un kila ilaihi, wa man ta'allaka shay'un kila ilaihi, duk abin da kika rataye akai an wakilta ki akai. Haka ne? Sai ki dinga jin wani iri. To dama babana ya bani wani gadali was, baki yadda da falaki da nasu ba. Ayatul kursi wallahi baki yadda da shi ba ko kaɗan. Allah babu, baki yadda da shi ba. Da kin yadda da shi da ba haka ba. Da kin yarda da shi wallahi da ba haka ba. Ai ko yanda kika ɗauki abu haka yake bin ki. Imanin ki idan ya tsaru wallahi zaki ji lafiya. Zaki ji lafiya. Amma ki zama mai tsoron Allah, cikakkiyar tsoron Allah. Kina sallah kin san kina gaban Rabbul Izzati. Idan zaki je ziyara zaki je don Allah ne. In zaki kyauta zaki don Allah ne. Kina ƙoƙari, innamal a'mal binniyat, inna kina kare shi. Ba kya saki sa wani complications a ciki. Duk abin da zaki a ɓoye. Ai hikima ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zaka yi aikin alkhairi kayi a ɓoye, hannun dama kar hagu ya sani. Ku samu ne sa saboda akwai mugaye a cikin mutane za su hana ki aikin alkhairi. Ko me a ayan da Allah ke cewa wala tudi kullu halafin mahin hammazin masha'in binamim ko manna'in lil khair mutarin asim. Haka ne Allah ya gaya mana siffofin mutane da zaki bi. In mutum ya fiye rantsuwa, wala tallahi wala wala tallahi wala, Allah ya ce makaryaci ne. Wala tudi kullu halafin mahin, masu tafiya da annamimanci, masu gulma, masu waye, masu waye, masu hana alkhairi. Sai da Allah ya jera mana duk za alkhairi, sai ki ji tana bakin ciki. Wani malami yana ban labari, ina ji yana cewa, ya ce wani ya gina gida, gida mai kyau, ka tayi gida gina, yana gina gidan nan, sai ki ɗauko abokanansu, irin abokanan su zo ɗin nan, sai yana zuwa sai ya ce musu ga gidan da Allah subhanahu wataala ya bani, barka sa albarka kaza kaza. Ya ce wallahi guda biyu a cikin su, ya ce yana kallo bakin ciki da suka turnike fuska, sai da ya ji tsoro har ya gane, saboda a ga zuciya fito fuska. Ai dama ana Hausa ko labarin zuciya a tambaye fuska, ya gani ya ji wani iri, sai ya ja rub rub rub, sai ya nuna musu wani side, sai ya ce musu kai, Sai dai kuma wani abu kuma dan Allah ku taya ni da addu'a, na sai da kaddarori na tas, bashin da ake bi na a wannan sai ha zaka biya, ai ha wallahi zaka biya, ha wallahi zaka biya. Daɗi ya kama su, daɗi ya kama su. Mun gane wannan? Eh, daɗi ya kama su. Kun gane? Saboda ko ba komi kadararsa ta ƙare, gidan ma za a zo a karɓa tunda akwai bashi a ciki. So yayi musu farin ciki. To haka wasu suke, wallahi ko riga ne kika sa sabo tana kallo, tana kallo, ba za ta iya cewa a ki sabon taki Allah sanya albarka, Allah sa ra'ayi kyau. Wallahi ko za ki mutu ba za ta miki ba. Wa yake bayarwa? Idan kika yarda da wannan kin huta. To ki yarda da Allah cikakkiyar yarda. Wallahi yadda Allah ya jarabce ni da nawa jaraba, ke ma naki jaraba daban ne. Kuma ba mahalukin da ya zo duniya ba akan jarabawa. Kya yi dariya don kinga yara na sun lalace, abin dariya ne? Idan kika yi ma yara na addu'a sai Allah ya amfani da addu'ar da kika musu a ɓoye a dare ya gyara naki. Amma kina jira ki ga ƴaƴan mutane sun lalace ki ta dariya. Ke abun murna ne ƴaƴan mutane su lalace. Eh, mutum ne kaman ko kina kallon gaba kin tsugunna ne, kin bar tsuwa ki tsirara ma ƴan baya. Haka ne ko ba ka ba ne? To wallahi mu gyara. Sannan ki zamanto mai ikhlasi, ko mi zaki ki sa tsoron Allah ciki, ki sa wahala, ki sa tsoron Allah ciki. Mun sani cewa Allah yana cewa wala taziru wazirata wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗaukar laifin wata rai ba. Abin da na shuka shi zan girba, abin da kika shuka shi zaki girba. Mu shuka alkhairi mu girba alkhairi. Ƴan uwana mata, mu shuka alkhairi mu girba alkhairi. Wallahi sai an zo ana kwatance da mu, ana alfahari da mu. Auren mu ya zauna lafiya, ƴaƴan mu sun yi albarka, magota sun zauna lafiya, mun zauna a makaranta lafiya, wurin kasuwancin mu lafiya, a cikin mota lafiya, cikin jirgin sama lafiya, ko ina lafiya lafiya, saboda mun sa Allah a gaba. Wallahi mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa sha'ala fa'alil lima yurid. Ki sani cewa duk abin da zaki rabanki ne, rabanki ne a duniya. A ƙarshe zan baku wannan labarin wani bawan Allah wata rana yana dawafi, duk abin da rabonka ne rabonki ne. Muna magana rabo ko? Yana dawafi a ƙaba, sai wani kuncin wani tsoho ya faɗi. Kuncin wani tsoho yana loki ya rafu, yana dawafi, yana dawafi, yana dawafi, sai ya gan shi. Yana ganin shi kunshin wannan tsohon sai ya faɗi. Ya ɗauki ƙunshi bayan ya yi raka'a binsa na bayan dawafi, ya duba, ya duba bai ga tsohon ba. Can sai ya ga tsohon, ya duba yana tambaya dan Allah waye ga kunshin shi kaza kaza. Sai wannan ya ce masa na gani, ishe ne wanda ya bashi, ya masa addu'a. Allah ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira, Allah ya kaza, Allah ya kaza, ya masa addu'a. Wata rana yaƙi sai ya ci garin su, suka hijira suka je, abu ya kai su wani gari. Yana zuwa da ya shiga wannan garin, dama shi dan Ahlus sunna ne ya shiga, sai ya samu ana sallah, ya je ya ce bari ya taya su sallah, bari ya musu sallah, ya musu sallah throughout the day. The next day sai ya ce zai tafi, limamin garin ba shi da lafiya, rai ga hannun Allah. Sai suka ce mishi a'a ya zauna a garin, ai baka da wurin tafiya, kaza kaza kaza. Ya zauna ya ci gaba da taya su, ya ci gaba da jan jami'i. Can aka zo limamin gari ya rasu, aka je aka yi masa wanka, aka yi waye. Bayan ya zo yana zaune, sai aka zo aka ce to ai zaman gari ya kama ka, yana da wata yarinya ita ma da tsatsiya, kai ne kadai zaka iya aure ta, don sau kai ne ka fi kowa ilimi a garin nan, so kai ne za mu na da kan liman, kai ne zaka aure. Aka daura aure. Yana zuwa ɗakin da aka sa sai ga kunshin nan, sai ya ce mata wanne ne wancan? Sai ta ce eh babanta ne bata. Babanki ne baki, me a ciki? Ta ce ya bani, ya ce shine wannan rayuwar duniya da lahira, ya bata alkur'ani. Sai ya ce wancan kunshin fa? Sai ya ce mun a wata rana ya je maka ƙunshi ya bata, wani mutum ne ya ɗauka ba. Sai ya ce mata ni ne mutumin. Ya ce to alkhairin duniya yana ciki, ga gwalagwalai na katayi a cikin ɗan fantan nan, dukiya na katayi. Ya ce da na san babanki ne da ni na masa wanka. Ku duba inda Allah ya kawo shi. Ashe wannan amanan da ya yi, gaskiyar da ya yi a ƙaba, ashe zai dawo. Wallahi duk abin da kike, ga ta nan wannan matan, ga ta nan a gidana, wata ran bari misali da ita, ga ta nan a nan. Wata rana na ɗauko flax ɗin yaro, sai na bata misali, ina gyara kaya, sai na ɗauko flax ɗin yaro na aji. Da ɗauko flax ɗin yaro, ni a zuciya na na raya zan bata. Sai a waje misali ina zuwa, sai na ce mata gashi. Sai ta ce wallahi momi ɗazun nake cewa in ce ki bani flax ɗin nan. Da ta kun ga rabanta ne dama, da ta ɗauka a ɓoye dama rabanta ne. Kun gane calculation ɗin? Kun gane? Ita tana so zuciyarta ya ce mata in roƙe ta bani flax ɗin. Ni kuma zuciya na ya ce ba saboda dama flax ɗin nata ne, Allah ya rubuta nata ne. Kun gane wannan? Da yanzu misali da shedan ya bi ta, dama nata ne. Wanda ka bi ka kashe da wuta da wuka ka ɗauki abinsa, dama zai mutu ranan. Da ka yi haƙuri ma ranan zai mutu. Wannan abin da ka ɗauka wallahi ba huko ba kun rabanka ne zai zo ya same ka. To abin da nake so mu gane kenan, Rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau sai ya sauko. Zakarar da Allah ya rufa da cara, ko ana muzuru ana shawo. Hankali kwance wallahi. Hankali kwance. To mu gode wa Allah, kuma dan Allah mu taya mazajenmu da addu'a na samo halal. Dan girman Allah, wallahi mu sani cikin abin da yake lalata tarbiyyar ƴaƴanmu a yau, cin haram. Wallahi cin haram ya kutsa ko ina. Sojoji haram, polisawa haram, 'yan siyasa haram, malamai haram, waye ko ina, mata haram, maza haram, kowa haram. Muna ganewa? Wallahi sai mun ji tsoron Allah. In muka ji tsoron Allah muka gyara ayyukanmu, Allah zai dafa mana, za mu samu mafita. Amma yau in aka koma aka ce Boko Haram sun dawo, kidnapping sun dawo, bandit sun dawo, waye sun dawo, ke ba kya ganin mu ne masu laifin? Da za mu yi tawakkali gwargwadon tawakkali, da mun koma kamar yadda tsuntsu yake zuwa cikinsa ba komai ya je ya samu abinci da yamma cikinsa a cike, har ya riƙe extra ya dawo. Wa yake ciyarwa? Allah ne. Mun zauna da wani mutum a Gombe, wani professor agri. Wallahi idan kuka ji yadda aka juye mana ƙasa da abubuwa, abin zai ba ku tausayi, zai ba ku tsoro. So addu'a kaɗai ya riƙe mana, musuluncin mu kaɗai ya rage mana, ibada da tsoron Allah kada ya rage mana. Wallahi shi ne kaɗai za mu yi. Duk wani shunku da aka ƙulla mana za mu tsaya, Allah zai dafa mana. Muna ganewa? Matuƙar mun yarda da Allah to shi kenan mun gama. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Idan kuna da tambaya da za ku iya tambaya, bismillah sai ku yi tambaya. Amma ina ganin da iko Allah wannan shine goron sallan mu na shekara 1446. Shawwal tana nawa? 21 ko hijirar ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana shekaru masu albarka, wanda za mu ga wani azumin wasu shekarun wanda Allah zai taimake mu, mu taimaki al'umma, mu taimaki cikin gidanmu, mu zama masu amfani wanda za alfahari da mu duniya da lahira. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ji tausayin mu, Allah ya mana arziki mai albarka wanda za mu ci mu kyauta da shi, mu sadaka da shi. Misalin musulmai wa musulmai gidan gaskiya, Allah ya ji kansu rahama, kai haske kabarukan su. Ya Allah muna roƙon ka, muna tawassuli da wannan zama. Ya Allah kai ne mai rahama mai jin kai, wayanda suke kabari suna shan azaba, kai ne mai rahama, Allah ka musu rahama cikin rahamarka da kyautar rahamarka Allah. Wayanda kake ba su nima, Allah ka ƙara musu nima. Mu kuma Allah ka sa muna da rabo wajen samun niman kabari ya rabbal izzati. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah wayannan shugabanni namu kai ne ubangijin da ka dora su, ya Allah ka iyar musu. Ya Allah kada ka sake musu ragamar mulkin nan, ya Allah ka dafa musu. Ya Allah muna roƙon ka dafa malamanmu, ka dafa wa ƴaƴanmu, ka dafa wa ƙannanmu, ka dafa wa al'umma musulmi. Ya Allah ka yafe mana duniya da lahira, ka sa muna cikin masu aljanna shiga aljanna. Ya Allah ka sa wannan zama ya zama mana zama ne na farin ciki ranar gobe kiyama, zama ne wanda muka yi amfani da shi muka aikatar da abin da aka gaya mana. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sallu ala nabiyil karim. Ko akwai tambaya? To bismillah.
Malama, an yi sallah